Idan ka sha wannan haɗin, to za ka samu ƙarin ni'ima, ƙarin kuzari da kuma daɗewa ana yin jima'i. Kuma za ka ga yadda ruwan maniyyinka zai ƙaru.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
In dai ka yi wannan haɗin, to ko mata huɗu ne da kai, za ka iya yin jima'i da su a wannan ranar ba tare da ka gaji ba. Maza da yawa suna fuskantar larurori ga zamantakewar aurensu, musamman a ɓangaren rashin kuzari a lokacin gudanar da jima'i, wanda hakan yake jawo matsaloli tsakaninsa da matansa ko kuma in ce matarsa. Domin rashin gamsuwa a gurin mace a yayin jima'i ba ƙaramin damuwa suke yi ba. Sai ka ga namiji wani baya iya yin minti 1 ko minti 5, ya yi daɗewar duniya ka ga ya yi minti 5 yana yin jima'i, shi kenan ya gama gamsuwa. Ita kuma matar tasa a wannan lokacin ne ita kuma sha'awarta ta bijiro da ya kamata a ce ta gamsu, sai kuma ka ga namijin ya kasa. To haƙiƙa wannan babbar matsala ce, kuma su maza yawancinsu ba sa neman magani, sai dai kawai su zauna a haka, wanda hakan ba ƙaramar matsala ba ne, kuma a ƙarshe hakan ya haifar da rabuwa tsakaninsa da matarsa saboda kasa gamsar da ita a yayin jima'i. Shi ya sa muka ɗan yi wani bincike muka kawo muku wata 'yar hanya kaɗan da za ku yi amfani da ita domin samun waraka. Kuma insha Allahu duk wanda yake yin wannan haɗin, to babu shakka matarsa ba za ta raina shi ba. Domin sai an haɗa akan san na ƙwarai. Haɗin namijin goro da madara. A samu gwangwanin madara da namijin goro guda 5. Da farko za a samu namijin goro a daka shi, sai a samu mazubi mai kyau a zuba shi a ciki. Na biyu, sai a sami madara ta gwangwani guda ɗaya, sai a juye ta a cikin wannan namijin goro da aka daka. Bayan an zuba, sai a juya shi, ma'ana a cakuɗa shi su haɗe jikinsu sosai da wannan namijin goron. Sai a sami ƙaramar rariya mai tsafta a tace wannan namijin goron da aka haɗa da madara. A tabbatar garin namijin goron ya fita, sai ruwan madarar kawai, sai a zubar da garin namijin goron bayan ka gama tacewa. Son samu ne ka ɗan sa shi a firij ya ɗan yi sanyi na 'yan mintuna. Bayan ya ɗan yi sanyi sai ka sha. Idan ka sha wannan haɗin, to za ka samu ƙarin ni'ima, ƙarin kuzari da kuma daɗewa ana yin jima'i. Kuma za ka ga yadda ruwan maniyyinka zai ƙaru. Wannan haɗin tabbas yana da inganci, amma ba za ku sani ba sai kun haɗa kun ji. Domin a wannan daren matarka za ta sha mamaki irin yadda za ka canja. Idan ka kalli wannan bidiyon, daure kai sharing domin sauran jama'a su ma su amfana.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Wayannan su ne suke bai a ɓangaren iyaye fa?
Ɓangaren iyaye maza, to zai wuce in ce ma ni cikin wanda suke burge ni ba Rabi'u Rikadawa. Acting ɗinsa yana burge ni sosai da sosai.
Ɓangaren iyaye fa mata?
Eh, ai na kasu shine na ce ma Asma'u Sani.
Ok, Anti Ma'u kenan.
Anti Ma'u.
To yayin da ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood, wanne ƙalubale ka riska? Ka san aka yi ana ganin kamar 'yan fim 'yan iska ne, duk wani iskancin aka ɗauko sai a ce ɗan fim ne ko 'yar fim ce. To lokacin da za ka fara, wani ƙalubale ka riska? Ko kawai lokacin da ka ce za ka fara an yadda kawai ka je ka fara, ko a'a ka riski wasu ƙalubalai?
Eh to, an zo gurin ka zo da babban magana. Ai ita rayuwa da kake ganin ta ba ma wai sai lallai masana'antar Kannywood ba, duk inda kake rayuwa, walau makaranta, walau anguwa, walau cikin gida, walau ina ne, dole ne baka rasa mutumin arziki da mutumin kirki, kowa da yanayin kalar tarbiyyarsa. Gaskiya lokacin da zan fara harkar fim a gida, ko da na zauna da iyayena muka yi shawara da su, ba su ƙalubalance ni akan komai ba, kawai sun ce min cewa su sun san irin kalar tarbiyyar da suka bani. Don haka duk inda zan je kan na manta cewa ni musulmi ne. Kuma sannan kan na manta da darajar gidanmu da irin kalar tarbiyyar da suka bani, kuma kan na sauka daga kan addinin musulunci, sannan kuma in riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kuma abin da muka.